Uqud ina ne? Hasilu hazihi al-abyati.
To 'Yan uwa, matabbacin wannan baituka da muka gaya muku.
Anna hazihi al-urjuzata.
Wannan littafi da muka yi ta baharul rajiz ne.
Hawiyatun.
Ta taro.
Lima fi talhis al-miftahi.
Da a cikin talhisin misali abin da ya faɗa, kaji ko na Imamu Sakaki ɗin nan, to duk ya mun taro shi a nan wurin.
Ma talhisin.
Tare ko amma sai da muka rere.
Fil ibarati.
A cikin fasarorin mun karere wasu abubuwan mu sa su ba.
Wa tarki kasirin.
Mun ba abubuwa da yawa.
Min al-amsilati.
Daga misalce misalce.
Wa ta'alili.
Da illoli duk mun ba mu kanan ba.
Mu'awwilan anha ziyadatin hasanatan.
Muka musanya karin karori masu kyau a ciki.
Na baruha.
Ba'alinta.
Itiralun alaihi.
Mun musa itirali shi mai littafin ba don itirali saboda ba mu da abin da ya faɗa ba.
Wa baruha.
Ba'alinta kuma laysa bi itirali ba itirali ba ne, mun faɗa ne kawai dan ƙari.
Wa fihi abhasun.
To a cikin wannan littafin namu akwai bincike bincike Wanda muka tafo ta.
talaqafnaha. An shehina.
Ga malamin mu.
Al-imam Muhyiddin.
Ala Muhyiddin gashi nan.
Al-Kafayaji.
Al-Kafayaji malamin mu ne, inji Suyudi.
Wa huwa al-muradu.
Shine inda ka ji na ce gashi nan, shine muradi da gashi nan.
Haisu adlaqa fiha.
Inda laki ya ce da shehu, inda kai ya ce shehi ya ce kawai, to Allamatul Kafayaji ke nufi.
Wa rubbama qaddamtu.
Da yawa kuma nakan gabata a can jirkintawa yayi.
Wa akhartu.
Da jirkinta abin da ya gabata shi a can A dan a hada shi da abin da ya fi dacewa da shi.
Lil munasabati. Summa min
Wato ba tsarin da Talisi yayi ba haka ne ba. Nakan wani cancanta wasu abubuwa, wannan gabata shi, wannan jirkinta shi.
Summa min ziyadati ma huwa mumayyazun bi qultu.
To akwai kuma wasu ƙarin da zan ce kultu, na ce kultu, wato ni na faɗa. Akwai abin da ba sai na faɗa haka ba, na yi su ne. Akwai abin da kuma zan ce na ce, to in ka ji na ce na ce da to babu shi a can, babu a Talis.
Wa minhu ma laysa kadhalika.
Akwai abin da ba na cewa kultu kawai.
Fa umayyizuhu huna.
To shi nake da ku gane a nan, akwai abin da ni na ƙara amma babu shi a can.
Wal urjuzatu.
In na ce abin da na ce hazi urjuzatu.
Bilam al hamzati.
Urjuzatu.
Ufulatu.
Ai ufulatu ne.
Min ar-rajul.
Daga bahar rajiz ne.
Al-bahr al-mashhur.
Mustabilin mustabilin sita maratin.
Al-bahr al-mashhur.
Shi ne bahari mashhuri.
Wal jumanu.
To lu'lu'i.
Al-lu'lu'u.
Shi ne lu'lu'i jumanu.
Wahiduhu.
Ɗayansa A ce jumanatu.
jumanatu. Bilam al-jimi.
Jumanatu.
Wa tafifil mimi.
Juma ba jumma ba, jumanatu.
Wa talkhisi.
To tafais ko da muka faɗa.
Talifu qalil qulati.
A littafin alƙalin alƙalai.
Jalaluddin Muhammad ibn Abdurrahman.
Jalaluddin bin Abdurrahman.
Al-Qazwini.
Alƙazwini, shi littafinsa ne, shine yayi shi.
Wa indi minhu nushatun.
Kai shi je su ce ina da nusasa.
Bi haɗi mu'allifi.
Rubutun mai littafin Ma kaji, saboda wannan wani ɗauka wata daraja ce da rubutun malamin nake da shi a hannuna.
Wa tarjumatu.
Su suna girmama malaman su. Rubutun ma da ya ce wannan yana da fari, ina da rubutun hannun malam.
Wa tarjumatuhu.
Fassararsa da yayi.
Basatatuha.
Na fassara ta fassararsa shi wannan malam.
Fi dabaqatin nuhati.
A can littafi na da na yi kan nahawu, sai ku je can ku duba.
Wa qad ahbarani bi kitabi talhisi shaykhuna shaykhul islam.
Shehul Islam ne ba labarin littafin Talkhis.
Qalil qulati.
Alƙalin alƙalai.
Alamuddin Bulqini.
Alamuddin Bulqini.
Ijazatan.
Dan ijaza da ne a wajen Abi Ishaqa.
An Abi Ishaqa. Ibrahim Ahmad.
Ibrahim bin Ahmad.
Al-Ba'ali.
Al-Ba'ali.
Qala.
Kala ya ce.
Ahbarana bihi mu'allifuhu.
Mai talifin wannan littafin shine ba mu labari.
Sama'an.
Na ji a wurinsa.
Fa'idatun.
Allah ya ba mu.
Amin. Qala al-Andalusi.
Andalus ya faɗa.
Fi sharhi badi'iyati rafiqihi.
A cikin sharhin badi'iyarsa da ita ta abokinsa.
Ibn Jabir.
Ibn Jabirin.
Ulumul adabi.
Ilimin koyar da adab na larabci.
Sittatu.
Guda shida ne.
Al-lughatu.
Adabul arabi, akwai ilimin luga.
Wa tasrifu.
Akwai tasrifi.
Wan nahwu.
Akwai nahwu.
Wal ma'ani.
Akwai ma'ani.
Wal Wal badi.
Akwai bayani. Akwai badi. Su ne guda shida, su da ilmul adab.
Qala.
Adabul arabi. Kala ya ce.
Fasalasatu al-awwalu.
Uku na farko shine luga da tasrifi da nahwu.
La yustashhadu alaiha.
Ba a kafa hujja a kanta illa bi kalam.
Illa bi kalamil arabi.
Duk inda ka je a hujja a cikin tasrifi da luga da nahwu, to sai da larabawa, ban da wani yare.
Nazman.
A waƙa.
Wa nasran.
Ko nasar, dole sai a larabci za a kawo mali shahidin su.
Li'anna al-mu'tabara fiha.
Dan abin izina a cikin waɗannan ilimin guda uku.
Labdu alfazihim.
Kiyaye lafazin larabcin. To tunda da dan ya koyar da ka'idar larabci ne, to ya za a shiga cikin wani yaren ya aiki? Ba zai aiki ba.
Wal ulumu salasatu.
Ilimin guda uku kuma ma'ani da bayani da badi'i.
Al-akhiratu.
Na ƙarshe.
Yustashhadu alaiha.
Ana kafa hujja akan zancen larabci.
Bi kalamil arabi.
Ana kafa hujja akan da zancen larabci.
Wa ghairihi.
Da wani ma wannan sai a ce kai, ko yanzu ma a Hausa ya ce kai mutum wannan da zance da fasaha.
Min
Da kuma da Hausa yayi.
Min al-mu'allidina.
Daga masu ababen haifarwa a cikin larabcin.
Li'annaha.
Cewa ita.
Raji'atun ila al-ma'ani.
Ita kuma ma'ana ta komawa.
ولا فرق فيها في ذلك بين العرب وغيرهم إذ هو أمر راجع إلى الأقل.
Kuma ba farki tsakanin cikin wancanan ka tsakanin larabci da wani su larabawa duk. Dan abu ne mai komawa zuwa hankali.
ولذلك قبل من أهل هذا الفن الاستشهاد بكلام البوتري وأبي تمام وأبي طيب
Don haka aka karɓa daga wannan mazuwa wannan fannin aka karɓa a kafa shaida kamar Buturi, kaga shi ba balarabe ba ne. Da Abi Tammam suna zo da waƙar da ba larabci ba. Da Abu Ɗayyib, da ana kafa hujja da dukan su.
وأبي العلاء وهلم جرا.
Da Abil Ala'i ma. Har yau ɗin nan sai aka kafa hujja da zancen wani a ce ya kawo balaga a zancensa da Bahaushe ma sai a yi mala.
قلت وقد اتجه لي من هنا بحث فقهي.
Qultu, nace Akwai bincike fiki ya zo a wurina.
وذلك أن النووي ذكر في شرح المهذب وغيره أن الاشتغال بأشعار العرب من فروض الكفاية
Sannan ka Imam Nawawi ya ambata cikin sharhin Muhazzab, littafi ne, da waninsa cewa mutum ya shagala da waƙoƙin larabawa ta falla kifaya ne, wanda ya ɗauke wanda bai ba.
لأنها يستشهد بها في علوم العربية التي هي من آلات علوم الشرع
Dan cewa ita ana kafa hujja da ita a cikin ilimin larabci wanda tana cikin alolin ilimin shari'a.
بخلاف أشعار المؤلدين.
Sabanin waƙoƙin da aka haifar da su cikin larabci.
فالاشتغال بها ليس كأشعار العرب.
Shagala da ita bai zama kamar shagala da waƙoƙin larabawa ba ne.
بل إن كان فيها ما يذم شرعا
Bari dai idan a cikin magana za akwai abin da ake zargi a shari'a, a sai mu ce wannan an ki, wannan ba a so.
فمكروه. وإلا فمباح.
In babu sai a halatta, sai a ce halal ne a yi.
ولا شك
Ba shakka, ba kwanto kuma
أن علوم البلاغة الثلاثة هي من أعظم آلات الشرع.
ya ilimin balaga guda ukun nan suna daga mafi girman alolin shari'a.
بل ذكر أن كمال الإيمان متوقف عليها
Bari an ambata ma kai kai imani ma ya ga kan fahimci waɗannan ba malam kullum abin da ma nuri ke gagu kenan. Imani ma domin ba za gashi nan me
لتوقف إدراك إيجاز القرآن.
Saboda idan baka da ma'ani, baka da bayani, baka da badi, ba za ka riski gajiyawa alqur'ani ba. Sai da su ne za ka yi. Saboda haka ashe imanin ka ba zai cika ba sai ka san waɗannan ilimin.
الذي هو معجزة النبي صلى الله عليه وسلم.
Wanda ko shine mu'jizar manzo Allah shi Qur'ani. To ba za a gane mu'jiza ba ne sai an san waɗannan ilimin. In baka da su, in wani shine larabcin sai ka ce ka ji shi ma kamar annabi.
على على معرفتها.
Amma da ka ana ganin annabi sai ka ga ashe sai ka ga ba sai ka ba zai haɗu ba.
وقد تقرر أن أشعار المؤلدين
Kuma ya tabbata cewa waƙoƙin wanda ababen haifarwa Hujja ne su ma a cikin wannan.
حجة فيها. فلتكن كأشعار العرب من هذه الحيثية.
Yanzu kamar waƙoƙin Laraba kenan ta wannan jihar kenan.
وقد نبهت على ذلك في حواشي الرولة.
Na faɗakar a wannan a cikin Hawashi Rawlat, wani littafi ne namu.
فائدة أخرى.
Fa'ida Fa'ida kenan wata kuma daban.
نقل الشيخ بدر الدين
To Badruddin Zarkashi ya shiro a cikin ka'idar safa gabarin shehunai shi ya kashe yana cewa su ilmai kala uku ne.
في قواعده عن بعض المشايخ أنه كان يقول العلوم ثلاثة. علم نرجع وما ترك
Akwai ilimi da ya nuna daidai ci ba daidai, yaro ma sai ci.
وهو علم الأصول والنحو
Ilimin usuli da nahawu wasu da wajen ko yaro ma sai ci a fa wajen su.
وعلم
Ba wajen mu ba.
وعلم لا نرجع ولا ترك وهو علم البيان والتفسير.
Akwai wani ilimi kuma shi bai nuna ba balantana ce ya ƙone. Ilimin bayani da tafsiri, shi wannan sai kana ja da kyar zaka gano shi.
وعلم نرجع وهترك
Akwai ilimi ya nuna kuma ya ƙone ma, ko mara haƙuri sai shi.
وهو علم الفقه
Shine ilimin fiqihu Da hadisi ba duk a wajen su ba wajen mu ba.
والحديث.
A to ka ce duk waɗannan ilimi a ce mara haƙuri ma ya shi.
Alhamdulillah, ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, yau daga nan zawiyar Ashekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, ya ƙara kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yau 29 ga watan Rajab, hijira 1447, daidai da 18 ga watan ɗaya, miladiya 2026, a zamanmu na 201 a saukar Mukhtasarul Khalil karo na biyu, muka saurari tare da kallon jan baki daga Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula, wanda ya ja baƙin Muktasar, Shehu Ibrahim, Shehu Mai Hula, ya fassara filla-filla, dalla-dalla, kamar yadda aka ji. Musamman yau an yi magana a dunkule a hakamu kaifiyatul qisas, wato duk karatun da aka yi kusan yayi yawo ne a cikin waɗannan abubuwan, wato hukunce-hukuncen yaya ake yin kisasi in wani ya kashe wani, ko ya ji wani ciwo, ko wani abu ya faru tsakanin wani da wani, to yaya shari'a ta ce a ɗau fansa. Akwai inda kwabo da kwabo haka za a yi, akwai inda akwai ainihin hanyoyi na rangwame, akwai duk mun ji dai. Sai ya yi mana bayani filla filla. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Har she yake faɗakarwa da ya zo wajen su maganar hiƙƙa, jaza'a, bintu labunin, bintu makhadin da sauran nau'o'in ciwuka, ja'iha da sauransu, cewa ba a nan yanzu ba mu lokacin da za mu ce maka jaza'a kaza kenan, mudiha kaza kenan, duk waɗannan kowane hiƙa kaza kenan, ka koma risala. Wato shi kamar ya ba da assignment kenan. To wato yadda za ka yi, in ka je ka ɗauki waɗannan abubuwan, ka samu ɗan ƙaramar takardarka, in ka rubuta su da fassarar da malamai suka yi, in ka je ka yi ƙoƙari kowane ka biya sau 1000. Ko sai in ka biya kowanne sau 1000, jaza'a kaza kaza kenan, to lafiya ka shanye su. To duk inda ka gamu da su a karatu shike na magana ta ƙare. Eh, sai dai kai ka yi wa wani bayani, ba kuma za a tsaya ta ƙara bata lokaci sai an yi maka bayani ba. To sai dai muna wannan bayanin, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Muka je ga karatunmu na biyu, Alfiya ta Dan Malik, ainihin gyaran harshe, gyaran alƙalami, ya za a rubuta ka gane, yaya in ka rubuta za a gane. Eh, duk an yi wannan bayanin. Yau an yi zance akan alkalamu da alƙaulu da alkalim da sauran duk nau'o'in waɗannan abubuwa, sai ya mana bayani filla filla. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Sannan muka zo karatunmu zama na uku da Alfiya ɗin da Uqudul Juman. Mun ji ainihin bayani akan shi kansa littafin, aikin da malam ya ɗauko zai yi a cikin wannan littafi na balaga. An yi bayanin nau'o'in ilmukan nan, saninsu muna nanatawa shine gishirin fahimtar lugal Arabiya, kuma su ne in ka fahimce su shine gishirin fahimtar Alkur'ani, gishirin fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun je yau ma an ƙara to in baka san su ba waɗannan ilmuka, in baka san su ba, shari'an ma da sunna da kake ta takama sunna sunna, to baka ma gane abin da kake cewa kana bi ba, kai ma baka san shi ba. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon ganewa da riƙewa. Muna kira ga ainihin musamman samari masu sauƙin a shagalu, a mai da hankali a haddace waɗannan abubuwan. Shine duk inda kake kana tare da alaka, kana tare da kayan aikinka, baka da ainihin wato matsala. Allah subhanahu wata'ala ya jagora. Ɗan uwa, a ci gaba da bibiyar mu a cikin waɗannan darussuka. Muna faɗa suna nan, muna ta tura su kala-kala ainihin ta harkokin sadarwa. Muna nanatawa, wajibi ne mu mai aiki da kayan sadarwar nan, saboda to wani ma ya rawa. Shehu Ibrahim Nyass mu ya baiwa certificate na cewa mu yi amfani da social media ko ba da wannan sunan ba. A shi ya mana Alhujjatul Baliga fi kauni qira'atul Qur'ani fi radio sa'iga, shekara sama da 70, lokacin da wasu suka ce in ka karanta Alqur'ani a radio ko garmaho ko talabijin kafiri ne ma kai. Shehu Ibrahim ya ce a la ba'as, babu laifi a yi karatu a rediyo ko talabijin ko garmaho. Lokacin garmaho ake magana ma. Saboda haka ‘yan uwa, mu ne to mafi cancantar wallahi mu kula da wannan midiyar, mu yi amfani da ita, kar ya zama an fi mai kora tafawa. Wallahi mu ne mafi cancantar mu yi amfani da wannan midiyar. Allah ya mana jagora, Allah subhanahu wataala ya taimake mu. A ci gaba da bibiyar mu in Allah ya yarda, domin ganin waɗannan ayyukan da yake gabatarwa insha Allah.
Allah ya ja kwana, ya baiwa wannan makaranta, wannan jami'a, Allah ya bata magada da yawa daga jiki da kuma ainihin na ruhi, dan albarka Alkur'ani. Yan uwa, kamar yadda aka sani, satin da ya wuce ɗin nan mun yi rashe-rashe kala-kala, mun yi rashe-rashe kala-kala. Can akwai malamin mu, Malam Mansur Sheikh Manzo Arzai, Allah ya mar rasuwa a irin dare na yau. Sannan ainihin kwana ɗaya, yaro ainihin Khalifa dan shehi, jika ga ainihin shi mai hula, shi ma Allah ya masa rasuwa. Sannan jiya yawar haka, Abdulaziz ɗan Bature, shi ma Allah ya karɓe shi. Kuma shi ma jiyan ne ake cewa ko shekaran jiya, akwai wannan sun zo nan, Ɗanlami shi ne ya zo da shi nan. Muna zaune a nan an muke ta ainihin kakacin shi, ya ce na ga ka an gyara masallaci, ya ce eh, ai a gefe ma har ɗan wani gyara ga yaro za a yi wa aure. Na ce a an yi aiki ne sosai. Ya ce to an ɗan yi aikin. Ashe ka ga duk wannan yaron da ya kawo shi, Allah subhanahu wataala ya karɓe shi. Wannan rashe-rashe gaba ɗaya, na sa Halifa za a shigar da addu'o'i a kansu gaba ɗaya. Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah subhanahu wataala ba mu haƙuri. Na mu shai na eh. Kwarai kuwa.
Dalili saboda ana sa batsa cikin
rediyo.
Shi ba yake to kun bakin da yake batsa ba kuma.
A to.
Kai karanta Alƙur'ani.
Kwarai.
Tunda in dai an hana radio kar ta yi, to ba shi ko baki ba za to ba shi ba karatu.
Ƙwarai.
Tunda sanan ma za ta fito.
Allah akbar.
Aljawabul muskit.
Muskit, aljawabul muskit. Shehu Ibrahim Inyass kenan, Allah ya ƙara yarda da shi. Saboda haka daga yau, ko mutum ya sani ko bai sani ba, duk wanda ya karatu Alkur'ani a radiyo ko ya yi wa'azi a radiyo ko a talabijin, ko ya sani ko bai sani ba, ko ya yadda ko bai yadda ba, to Shehu Ibrahim Inyass yana da kamashin wannan abu inda na kirki kai. Allah ya mana jagora. Fatiha da Salatul Fati. Qul huwallahu ɗaya, Salatul Fati uku uku, hadiya ga shehi. Allah kai ladan gare shi. Dan sani yan waje aka gabatar da maulidi na shehi Shehu Ibrahim a Katsina. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala haɗuwa da aka yi, Allah ya amfani juna da ita. Qul huwallahu, qul huwallahu 11, Salatul Fati goma goma. Allah ya kai ladan ga dukkan waɗanda suka rasu ɗin nan. So Allah ya musu rahama. Khalifa, Allah ya ƙara mana lafiya. Hajiya mahaifiyar shehi, Allah ya ƙara mata lafiya. Sauran marasa lafiya gaba ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Salatul Fati, Allah karɓa mana. Fatiha gaba ɗaya ɗaya, Allah karɓa mana. Alke waje da kana wata ya kana.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.